Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu ne za mu magana ne akan sana'ar gyaran waya don masu koyo, darasi na 8. Satin da ya gabata mun yi bayani akan yadda ake sa charging point. A darasi na yau insha Allah za mu magana akan yadda ake sa screen. Misali, har yanzu dai aikin namu a ƙananan wayoyi ke dai, ban fara shiga cikin ɓangaren Android ba. Wannan ita ce wayar kamar da kuke kallo. Gashi kuna kallo na kunna screen ɗinta, gashi screen ya mutu. To shine muke so zamu canza. To wannan shine aikin da zamu yi a cikin wannan sati. Saboda haka kun gani ko, za ku ga gashi wannan screen ya mutu a jikin wannan wayar. To wannan aikin na screen yau shine aikin da zamu yi a cikin wannan sati. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce Tecno T402, ita ce Tecno T402. Wata tana zuwa fara, wata tana zuwa golden, wata tana zuwa shuɗiya, wata tana zuwa baka. Don haka wannan screen ɗin shi ake kira 37 U, saboda 37 a cikin screen kala-kala ne. Saboda haka za mu samu lokaci da za mu yi muku bidiyo kowanne mu nuna muku kalolinsa. To amma dai ita wannan akan ta 37 U shine sunan screen ɗinta. Ko dan gaba idan an kama maka irin wannan wayar T401 kenan, an ce ka samu da screen, to ka nemo mata 37 U zaka ce a baka. Kada ka ce a baka wani kalar screen daban. In ka je gurin masu sayarwa, 37 U zaka ce. 37 U shine sunan screen ɗin wannan wayar. Ko dan zaka siya, 37 U zaka ce, shine sunan wannan screen ɗin zaka siya, 37 U sunansa. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na sun channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Mu je cikin bidiyon gadan-gadan, ya kamata in gaya muku wani abu guda ɗaya. Idan kana so za ka sa screen a jikin waya, to fa kamar da kuke kallo, wannan shine soldering iron ɗinka. Kun gan shi da wannan shine soldering iron. To wannan kan nasa ba a so ka bar shi da tsini, saboda babu ta inda za a ce za ka yi aikin screen kuma a ce kan soldering iron ɗinka yana da tsini. Don haka zan koya muku yadda za ku gyara kan soldering iron ɗinku yadda zai kasance. Za mu goge shi yanzu, zan goge shi nuna muku yadda ake so ya kasance. Kun ga dai yanzu gashi dai wannan kan soldering iron ne, gashi kuna kallon sa. Idan kun kula za ku ga mai tsini ne. To soldering iron mai tsini ba a sa screen da shi. In ka ce zaka sa kuma zaka iya asara kuma ka ga screen ɗin gabaki ɗaya. Don haka yanzu zan goge muku kan soldering ɗin ku ga yadda zai kasance yanzu insha Allah. Bari na goge sai nuna ku inda za ku ga kasance ɗin, saboda bana so a ce in goge ɗin a gaban ku in tsaya ɓata muku lokaci. Misali yanzu kamar da kuke kallo, wannan shine kan soldering na mai tsini. To ya za ka kwance? Ka san wasu in ka ce su goge, za su je su dinga goge soldering iron, suna goga shi haka har su sa nan gurin ya lankwashe. To kun ga yanzu gashi nan ma na wannan abin shi za ka kwanto kamar da kuke kallo. Gashi nan yanzu na kwance shi. Kun ga da a daure yake, to amma sai na kwance shi. Bari dan sake muku wannan. Za ka sa kuskundireba ka kwance shi kamar haka. Bacin ka kwance shi, sai ka zaro wannan abin. To wannan abin shi ake gogewa din, shi ake goge wannan tsiyin nasa, shi za ka goge wannan tsiyin na kansa kenan. Wannan tsiyin da kuke kallo shi za ka goge. Don haka zan je in goge yanzu sai nuna muku inda za ku yi. Kamar yadda kuke kallo, yanzu mun gama goge soldering ɗin. Kun ga inda ake so ya kasance ko? Kun ga inda ne masa kaɗin nan? Kamar yadda kuke kallo, kun gani? Kun gani? Idan kun kula za ku ga na goge bakinsa, za ku ga ya kaifi. Kun gani ko? Kun gani ko? To kamar da kuka ga na masa kaifi ɗin nan, haka ake so kan nasa ya kasance. Kun ga daga samansa, kun ga inda na goge shi? Kun gani? In kun kula za ku ga na goge tsinin. To haka ake so kan nasa ya kasance. Bacin ka goge shi, sai ka ɗauki kan soldering ɗinka, sai ka ɗaura shi kamar haka. Bacin ka ɗaure nan ma suka jiyo nan, saboda ba a so dinga rawa. Za ku ga nutkan guda biyu ne, shi ma suka ɗaure wannan. To idan kun kula za ku ga yanzu kan soldering ɗin namu, kun ga inda ya koma ko? Idan kun kula yanzu kan soldering ɗin namu, za ku ga yanzu ya ba da shape mai kyau, za ku ga ya gefe ɗaya, kun gani ko? To haka ake so kan soldering iron ɗinka na aikin screen ya kasance. Don haka yanzu za mu je cikin bidiyon gadan-gadan. Wannan shi screen ɗin a yanzu haka dai, a kwanakin baya dai kafin kayayyaki su tsada, kafin zuwan corona, da muna saro shi ne a 600, a saran sa muna sa shi naira 1200, ka gama da riba 600 kenan. To amma saboda kayayyaki sun yi tsada, gaskiya yanzu aka yi 1000. Idan ka siya 1000, sai ka samu, sai ka sa 1500 ko kuma ka sa 1600. Amma na san kwanan kayayyaki ya sako, ina muku magana a yanzu wannan lokacin da muke ciki, na san kwana wannan kwanan nan a yanzu lokacin da ke bidiyon da kwana 10 kaya su iya sauka. Don haka A yanzu dai sarin sa ₦1,000 ke ba sarin sa. In ka sa shi, ya danganta da irin godiyarka ga Allah ga kasuwancin ka. Zaka iya sa ka ci riba 200 ko ka ci riba 300 ko ka ci riba 500, ya danganta dai. Amma dai ni ina so shi 1000, ina sa shi 1500. Wannan dai shine abin da muke sai da wannan sikirin din. To don haka yanzu za mu koya inda ake sa wannan sikirin a cikin wannan darasi da Allah subhanahu ta'ala. Ba wai iya shi kaɗai ba, ba wai iya shi kaɗai ma, duk sikirin mai na keypad shine wannan hanyar da za ka koyi yadda za ka saya shi. Don haka za mu fara aikin namu yanzu. Me kake buƙata in zaka fara wannan aiki? Farkon abin da aka buƙata shine zaka buƙaci screwdriver. Wannan ita ce screwdriver, jigon aiki. Duk lokacin da zamu gyaran waya, ita muke fara gabatarwa a farko. To don haka dole zaka mallaki screwdriver, saboda screwdriver ita ce jigon aiki, da ita zaka aiki na kwancewa kenan. Bacin ka mallaki screwdriver, me zaka mallaka? Sai ka mallaki soldering paste. Kun gan shi ko? Shine an yi best. Wannan fa na gan shi, kuna ganin sa haka, ba man shafa ba ne. Na ga wasu masu shafa shafa mai daga daukowa, na ga ana cewa ga abin nan ke neman samu. To ba man shafa ba ne, mai ne na gyara. Don haka wannan shine soldering paste, an yi best kenan, kuna kallon sa. Shi ma da kamfani kamfani ne, soldering paste kenan. A wani ɓangaren kuma na da shi flux. Don haka wannan zaka mallaki wannan man saboda shine amfanin wannan mai, yana hana dalmomi su haɗe in kana aiki, yana hana dalmomi su haɗe. Sannan bacin ka mallaki soldering paste, bayan ka mallaki soldering paste, zaka mallaki dalma. Wannan ita ce dalma. Kowa da ya san dalma tun da gyaran waya kuke koya, ba suna tsaya na dogon bayani akan ta ba. Da wata na ga muku cewa ana sai ta 200, wani kuma sai ta 250. Don haka bacin ka mallaki dalma, me zaka mallaka? Idan ka buɗe waya, wani lokacin zaka dinga tana da datti a cikin ta bacin ka cire sikirin. To yana da kyau in akwai mai datti ce, ka nemi fetur, ka nemi wannan brush, saboda in ka cire sikirin ɗin ka bugun ka wanke gurin ka yi gyara shi. To amma saboda mu wayar tamu da zamu aikin ta, na ga sabuwa ce, ba ma taba daga ta aka yi ba, yasa ba za mu aiki da wannan ba. Don haka bacin ka mallaki wannan abubuwa, sai ka ɗauko waya kamar haka. Wannan ita ce waya kamar da kuke kallo. Bacin ka buɗe ita kamar haka, to sai ka sa screwdriver ka kwance notukanta wanda kuke kallo. Ka kwance notukanta. Bacin ka gama kwanciya, sai ka sa farcen hannunka, sai ka buɗe ta kamar haka. Sai ka kwance ta kamar haka. Bacin ka gama kwance ta, to sai ka buɗe ta. To wannan shine screen da zamu yi aiki akan sa kamar da kuke kallo, shine screen din. Sai ka ɗauki wannan soldering paste ɗinka kamar haka. Bacin ka ɗauka, sai ka zo ka ɗaga screen ɗin haka. Kun ga ƙafafunsa ko? To wannan shine ƙafafunsa. Sai ka sa man wannan an yi base ɗin kenan, soldering paste, sai ka lakato shi, sai ka samu ka lakata shi akan screen ɗin haka. Ka tabbatar ƙarfen ka yi zafi sosai fa. Wannan karan za ku ga ban zo da wasa ba, bana so dan aikin yayi kyau. Aikin screen ba aiki na ragon aiki ba. Dan haka sai ƙarfen ka yi zafi fiye da yadda kake tunani, sai ya ɗauki zafi sosai, sannan sai ka zo ka ɗauki wannan soldering paste ɗinka kamar haka. To alhamdulillah, kun ga zama gama cire screen kenan. Ba sun gama cire screen, yanzu screen ɗin ya cire normal, sai ka zo ka same shi. Kun ga hanyar za ku ga ta yi batsu batsu, ta yi bakin gani haka misali. Kun ga za ku ga baki ɗaya gurin kamar ya ɗan ɓaɓɓace haka. To sai ka zo ka shafa soldering paste. Bacin ka shafa, sai ka bi sai ka gyaggyara shi kamar haka. Ka gyaggyara shi. To kun ga idan ka kula, za ka ga yanzu hanyoyin namu ga sun yi kyau. Kun ga za ku ga hanyoyin yanzu ga sun yi kyau, kun ga sun gyaru kenan.
Babu wacce ta haɗe da wata. Za ku ga babu wacce ta haɗe da wata. To wannan kamar da kuke kallo, duk da screen ɗin tuwa da za mu sa original kenan. Kun ga wannan shine 37, kun gan shi a buɗe yake. Gashi kuma wannan za ku ga shi kuma ina da ƙofa. To amma kun kula, za ku ga wannan gurin shuɗi ne, wannan gurin shuɗi ne. Haka yake nuna maka da cewa 37 mai shuɗi irin wannan zai hau 37, wannan 37 mai shuɗi irin wannan. Don haka za ka 37 ɗin kala biyu ne. Abin da ya sa muka kawo wannan kalar saboda ku dinga ganewa ɗin. Ka san ka koya mutum aikin ko koya masa gwaninta akan aikin shine abin da muke so ko da yaushe. To 37 ɗin kala biyu ne, akwai 37 ɗin kala biyu ne, akwai mai buɗaɗɗen ƙofa, akwai mai haɗaɗɗiya. To wannan dai su ne kala biyun. Za a ga wani 37 ɗin shi ma buɗaɗɗe ne kamar wannan, to amma shi ƙofar sa a rufe take. Don haka wannan buɗaɗɗen shine mai kyau, wannan mai shuɗin kai shine wanda zai 37 wu kenan. Bacin ka ɗauka, sai ka zo ka saita hannunka. Wannan shine sikin ɗin, sai ka saita shi kamar haka. Ka tsaya ka nutsu sosai, ka saita hanyoyin, ka tabbatar kowace ta saita da kowace. Ka gani, idan ka kula za ka ga ina danne da hannuna, kowace hanya ta saita da kowace hanya, kowace hanya ta saita da kowace hanya, kamar da kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo, yanzu mun riga mun gama saita hanyoyinmu. To ba sun ka saita hanyoyinka kamar haka, sai ka sa hannunka sai ka danne shi sikin ɗin kenan. Ba a so ka ɗaga shi, danne shi za ka yi. Ka danne shi, bacin ka saita, ka sa tsakiya ka danne, sai ka zo ka fara daga hannunka na ɓangaren dama, sai ka danne dama kamar haka. Ka ga yanzu sikin ɗin ya tsaya kenan. To sai ka bi ka saita shi a hankali wanda kake kallo. Ku dinga yawo da sallar ɗin akai, ka ɗan yi wasa da shi kamar haka kana yawo. Kun ga an kunkula, za ku ga yanzu gashi na sa, amma duk da haka dalmomin suna wannan ba su gama haɗa kansu ba. To sai ka sake lakuto, wannan shine saldarin face ɗinka, sai ka sake lakuto shi kamar haka, sai ka sake sawa. Bacin ka sake sawa, sai ka bi, sai ka wannan ka sake bi, ka sake gyara shi kamar haka. To kun ga yanzu gashi, in kun kula za ku kafa sun hau normal. To in Allah yadda, ina tabbacin yanzu wannan suke din yayi da yadda Allah subhanahu wataala. Ko da ban gwada ma, tabbacin yanzu wannan suke din yayi. Kun gan shi gashi nan dai, ko gashi nan yanzu ya hau normal. To ina tabbacin wannan suke din da yadda Allah yanzu yayi. Bacin ka gwada shi, ka sa kamar haka, sai ka ɗauki batir sai ka mayar, sai ka gwada shi kamar haka, sai ka kunna wayarka. Kun gani ko? To yanzu gashi screen din ya kawo. Kun ga screen din ya kunnu, gashi nan wayar ta yi shutdown. Bacin ka gama, sai ka duba inda ƙura, sai ka share ita wayar saboda gyaran kasuwar ka ne, ka share, sai ka mayar, sai ka rufa ta kamar haka wanda kuke gani. To yanzu dai mun gama sa screen da ko da ke wannan ɗaure-ɗauren noti duk ba sai an ɓata lokaci an yi a gaban ku ba. Yayin screen ɗin wayar mu ya gama sawuwa. Bacin ka haɗa, sai ka kunna wayar kamar haka. Kun ga yanzu ga screen ya hau. To dan uwa, kun gan shi ko? To dan uwa, wannan shine hanyar da ake sa screen. Saboda haka screen kala-kala ne na waya. In Allah da nan gaba zan fara kawo muku farashin su da yadda ake sarar da su da kuma da sauransu duka dai, da yadda za ku dinga riba wanda ake samu a jiki. To wannan kasuwancin na waya gaskiya kasuwanci ne na ayi. Shi yasa na buɗe wuta akan wannan Hausa musu dage su koyi wannan kasuwanci, saboda kasuwanci ne na tsiya da mutunci. To wannan shine hanyar da zaka baka sa sikirin. Kaga yanzu na akalla ba ƙasar ban kana mai gyara ka amsa sunanka, idan ka fito akalla ba ƙasar baka sa guda bakwai, guda 10 a rana ɗaya ma. To kaga ko in aka ce yanzu ka samu kai aikin da zaka ce duk guda 10 ka samu riba 500 a rana ɗaya, kana naira 5,000, kaga aka ce da ce zaka yi ta. To wannan shine hanyar da ake sa sikirin a jikin waya. Ina so dan Allah ku share din wannan post ina zuwa ga social network irin su Facebook haka. Dan Allah ku dinga yin share zuwa ga Facebook da WhatsApp ɗinku, saboda burina ko da yaushe a ce al'umma Hausawa mun samu mun zama da kanmu. Don haka wannan kasuwanci ne da ake koya matasa. Dan Allah dan Annabi ku dinga mana share ɗinsa zuwa ga social network saboda yan uwanku su gani su amfana.
To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan Lahadi kenan na koyon sana'ar gyaran waya, sana'ar gyaran waya don masu koyo. Wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan rana ta Lahadi kenan. Don haka idan kai baƙo ne a cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, za ka ga daga gefen ka playlist ya fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya. Ka taɓa wannan playlist ɗin, dukkan darussan mu tun daga darasi na farko har zuwa wanda ka kalla na yanzu komai yana ciki. Sannan idan kana so kasance da mu ko da yaushe, wannan darasi muna fitar da shi duk ranar Lahadi daga misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9. Idan Allah ya sa kana so ka kasance daga ciki, kana so koyi wannan kasuwanci, za ka ga hoto na fito daga tsakiya da gilas a fuskata. Kawai ka taɓa wannan hoton, in ka taɓa shi Sai ka taɓa alamar subscribe. Idan kana cikin channel ɗin ko ba ka taɓa hoton ba ma, kawai za ka iya rabuwa da shi tunda kana ciki. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yakub.